Spoofing attack. Wannan ita ce most commonly attack wanda cyber criminals suke amfani da shi, wato impersonation. A spoofing attack, akan iya canza email address, phone number, DNS, IP address da kuma MAC address. Wato shine mutum zai iya tura sako da email ɗinka, sa'annan zai iya yin kira da layinka, sa'annan zai iya amfani da DNS ɗinka, wato domain name naka. Sa'annan kuma still mutum zai iya sauya IP address ɗinsa zuwa IP ka. Sa'annan kuma mutum zai iya canza MAC address ɗinsa zuwa MAC address ɗinka. So waɗannan abubuwa duka is possible akan yi spoofing ɗinsu. Sa'annan a duk lokacin da aka yi spoofing ɗinsu, yakan yi obfuscating ɗin mutum, wato ya sanya mutum cikin ruɗani. Shine kamar MAC address misali. Networks tana amfani da MAC address ne domin ya iya gane mutum. Misali kamar router ka ko kuma hotspot ɗinka, yakan yi amfani ne da wannan MAC address ɗin naka kamar gurin filtering ɗinka, ya hana ka amfani da wasu websites ko kuma ya hana ka amfani ma da internet ɗinsa gaba ɗaya yayin da kai connect ɗin shi. So a yayin da kai spoofing ɗin wannan MAC address ɗin, ba zai iya gane ka ba. Sannan ka sauya MAC ɗinka zuwa na wani network ɗin da wannan router ya trusting, router zai dinga kallon kamar kai ne wannan. So wannan spoofing ɗin MAC kenan. Sa'annan kuma IP address, wato internet protocol, is possible akan yi spoofing ɗinsa. Sannan kuma domain name, wato DNS, shi ma akan yi spoofing ɗinsa, amma sai lokacin da ya kasance yana man in the middle attack. Sa'annan kuma is possible akan yi spoofing ɗin phone number, wadda idan ba ku manta ba mun taɓa yi muku course a kai kan yadda za ka yi ka kira kowa da layin kowa. Wato misali za ka iya kira na ko ka kira wani da dukkan wani numban waya da kake so. Sa'annan kuma in ka kira mutumin, lalle zai ga wannan numban shine ya kira sa. Wanda a lokacin nan mun yi course kuma mun ba ku applications da za ku yi amfani da shi, wanda yanzu wannan application ɗin gabaki ɗaya abubuwan da muka yi connect da su mun riga da mun yi killing ɗinsu saboda yadda mutane suke ta abubuwa daban-daban. So still akan yi spoofing ɗin email address, wadda shi ma tabbas a course a kai, wanda a wannan course ɗin mun nuna muku kan yadda za ku yi spoofing ɗin email address, wato za ku iya tura sako wani email da dukkan wani email da kuke so, wadda mun muku demonstration a wannan course ɗin, sa'an nan kun gani. So waɗannan su ne abubuwa waɗanda commonly ake iya yin spoofing ɗinsu. So ba za mu iya yin bayani da yawa akan spoofing ba saboda bidiyon zai ɗauki tsawo, wanda kuma ba ma so. So amma za mu yi bayani akan tools da ake amfani da su gurin yin spoofing ɗin. So tools da ake amfani da su gurin yin spoofing su ne kamar Xerosploit, Fluxion, eSpoofer, Macchanger, Spoofbox. So waɗannan ba su ba ne kaɗai tools da ake amfani da su gurin yin spoofing, amma su ne most commonly tools waɗanda yanzu ake amfani da su gurin yin spoofing ɗin. Idan kuna son ku san yadda za ku yi installing ɗin waɗannan tools ɗin, sa'annan kuma ku san yadda za ku yi amfani da su, za ku iya sanar da mu a comment. Sa'annan kuma za ku sake iya bibiyar mu akan website ɗinmu na bajatech.org, sannan kuma za ku iya sake tura mana sako akan email ɗinmu na support@bajatech.org ko kuma hello@bajatech.org. So lalle ba ma son bidiyon ya tsawo sosai. Idan kana bibiyan mu ne a TikTok, kada ka manta da yin following ɗinmu, sa'annan kai liking ɗin bidiyon idan har bidiyon ta burge ka. Sa'annan kuma in a YouTube kake kallon bidiyoyin mu, kada ka manta da yin subscribing ɗin channel ɗinmu domin mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani akai-akai. So ni Alibite 01 daga Bajatech ni nake tare da ku duka duka. Nan shi zai kasance ƙarshen bidiyon. Alibite 01 sign out.